Daga karamar hukumar mulkin Gumi ta jihar Zamfara.
Akwai wani labari da DW Hausa ta samu cewa kamar akwai waɗansu mutane da suke tsere ma hare-haren 'yan bindiga suka shiga kwale-kwale, suka ainihin kwale-kwalen nan kife da su. Wani ƙarin haske za ka yi mana?
Wannan abin ya faru a shekaran jiya ranar Juma'a daidai ƙarfe 2, inda mutanen ƙauyukanmu, musamman gabacin Gumi, suka ji ƙararrakin halbe-halbe na bindiga, sai suka sheko. Dama al'ada ce ta su, duk lokacin da suka ji halbe-halbe to al'abu ne da ke gwada musu cewa akwai hare-hare da aka sai su yi ƙoƙari su tsere su bar garuruwan kamin a samu hankali ya kwanta su koma.
Kamar misali waɗanne garuruwa ne watakila za ka iya buga mana misali da su waɗanda abin ya faru da su?
Eh, to akwai Ɗan Maga da Tungan Mai Kunya, waɗanda garuruwan suna mutanen mu Allah ya sa suka gudu, sai suka waɗa cikin, suka shiga cikin jirgi domin su ciro, sun jirgin ya hatsari da su. Amma inda halbe-halben yake tasowa, to akwai wasu ƙauyuka can irin kilomita 3 da ke tsakanin su da waɗannan garuruwan, irin Kundubu da Kundu, akwai wani gari da ake ce ma Kundubu da Tudun Warki, wanda nan maharan suka zo suka kai hari har suka ɗauke mutum biyar a manoma daga gonakinsu. To jin ƙara da kyan halbe-halben shi yasa mutanen suka sheko suka yi nan wata mashaya da ke kusa da garin ta Nasarawar Kifi. To nan na suka shiga wannan kwale-kwalen, saboda sun yawa kuma kwale-kwalen ƙwaya ɗaya ne, kowa yana ƙoƙarin dai ya shiga ya kere. Kawai mutane maza manya waɗanda suka yaro su sun shiga ba, waɗanda kuma ba su yaro ba su ne mata da ƙananan yara, su suka shiga wannan jirgin, kuma cikinsu ne Allah ya kawo wannan haɗarin har mutum 13 Allah ya musu rasuwa.
Misali kila mutane 13 maza ko mata ko maza da mata?
Eh, maza, mata ne da ƙananan yara.
Waɗanda suka shiga kwale-kwalen.
Waɗanda suka shiga kwale-kwalen kuma su ne cikinsu ne Allah ya ma wasu da suka daga cikinsu rasuwa.
Amma kamar akwai rahotannin da ke cewa kamar shi kwale-kwalen ne kamar aka yi mashi ainihin lodin da ya wuce kima, wato overload a turanci.
Eh, ka san duk lokacin da aka zo ana irin wannan gudun na neman ceton rayuwa, to ba magana ce ake yi ta hankali ba ta yadda za a ce ai ba mutum kaza kawai zai shiga. A kowa zai yi ƙoƙari ya shiga jirgin don ya ga cewa ya tsira da kanshi.
Ire-iren waɗannan abubuwan suna faruwa, kamar wane ne wanda ya faru wanda daga shi sai wannan, misali kila na kifewar jirgi a nan yankin naku?
Eh, to gaskiya tun waccan shekarar, bana dai ga baki ɗaya ba mu samu wannan kifewa kwale-kwale ba, amma waccan shekarar ta gabata an yi shi nan kuma an yi shi a cikin ƙaramar hukumar mulkin Gumi ma. Mu bana dai to ba a yi wannan haɗarin ba wajejen mu. Sai dai can yankunan Bukkuyum muka ji an yi waɗannan abubuwan da yake muna da kusanci da Bukkuyum.
Me mahukunta musamman na shugabannin jagororin ƙaramar hukumar Gumi suke cewa game da wannan ainihin kifewar kwale-kwale?
Eh to, Malam Jani, ina jin ina kallon hira da dama da ake yi da kai a wannan kafa ta sada zumunta, wanda yake ni ba dai zan iya cewa ga wani gudunmawa ko wani matakai da gwamnati ka ɗauka ba. Saboda yanzu irin wannan jirgin da ya kife, akalla a wannan mashaya ya yi shekara 5 ko 6 ana aiki da shi. To kaga ya akwai kulawa, ya kamata a ce an sabunta jirgin. Saboda haka ko ba tsuwa ma, eh, ko ba overload ma akwai tsuwa. To kuma Malam Jani, al'amarin mulki yanzu kusan ka san talaka ya yi kusa ɗaya da rai ko kuma ɗaya da tsammani ga wani romo da zai samu ga gwamnati. Saboda duka wannan abun da ya faru in ka diba ne matsala ce ta bandit da ta taso. Da a ce babu ta, ai kaga mutane ba za su zo su shiga jirgin a yi mishi a shiga har ya wuce hankali ba, ko kuma har mutane su mai yawa ya je wannan haɗarin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.